نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا, فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu mai albarka da muka saba karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na الشيخ العلامة عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله تعالى رحمة واسعة, wanda muka saba gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da malamin sunna Malam Abubakar Mahmud Gumi, Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, a wannan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi. Da izinin Allah Maɗaukakin Sarki, yau za mu tashi almuru na Talata, 27 ga watan Safar, hijira 1443, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 10, miladiya shekara 2021. Sabon babi ne ke gabanmu, babu salatil jumu'ati, babin da ya zo don yi mana bayani na karatu akan sallar Juma'a. Sallar Juma'a sananniyar sallah ce a wajen dukkan musulmi. Sallar Juma'a tana daga cikin salloli guda biyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta. Ita wannan sallar Juma'a ana yin ta ne ranar Juma'a kaɗai a cikin sati, ba a sake maimaita ta sai ranar Juma'a, amma tana maye gurbin sallar azahar. Ranar Juma'a, wanda ya yi Juma'a to babu azahar a kansa, wanda bai yi Juma'a ba shine zai yi azahar. Don haka ran Juma'a ma sallolin biyar ne, ba shida ba ne. To amma ita sallar Juma'a ta sha bamban da sauran salloli guda biyar ɗin na farilla ta fiskoki da dama. Daga ciki, kasancewar ita wannan sallar Juma'a sallah ce da aka farlanta ta a yi ta cikin jama'a, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Amma ita ma farilla ce kamar yadda sauran suke farilla. Farilla ce fardu ainin, wato farilla akan kowa, yin wani baya sa ta faɗi akan wani wanda ta wajaba a kansa. To sallah ce ita ma ta wajibi, amma kowa shine zai idda ta da kansa matuƙar ɗin ya shiga cikin ahalin wajibcinta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ya ku mummunai, idan an kirayi sallah na sallar ranar Juma'a, fas'au ila dhikrillah, to sai ku yi gaggawa ku tafi zuwa ga ambaton Allah, wato zuwa ga wannan sallar ta Juma'a. Wa dharul bay', ku bar kasuwanci, ku bar cinikayya. Zalikum khairul lakum, wannan hakan shi ya fiye muku alheri, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna sane. Wannan ayar malamai suka ce dalili ce akan wajibcin wannan sallah ta Juma'a. Har ma Allah subhanahu wataala ya haramta mu'amala irin ta cinikayya da kuma duk wata mu'amala da a iya kiyasinta akan cinikayya ta fiskar shagala da hada-hada, kamar ɗaurin aure da sauran harkoki da za a ƙulla, sai in abin da yake larura ne wanda yake da alaka da sallar Juma'a, kamar biyan kuɗin mashin da ya kai ka na acaɓa ko kuma sayan ruwa da za ka yi alwala da shi. Amma in ba haka ba, an dakatar da duk wata hada-hada ta mu'amala ta hulɗa da zaran an kira sallar Ta ranar Juma'a. Wannan kiran sallah kuma ana nufin kiran sallah na biyu, ba na farko da ake cewa kiran wanka ba. Kiran sallah na biyu shine kiran sallar da an yi shi ake fara huɗuba. Almuhim, malamai sun ciri hukunci na wajibcin wannan sallah a cikin wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a tafi zuwa ga wannan sallar, a dakatar da duk wata mu'amala da bata zama larura ga wannan sallar ba. Sannan haka hadisi ya tabbata ingantacce, hadisin Tariq Ibn Shihab, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Aljumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin illa arba'a." Sallar juma'a hakki ne na wajibi akan duk wani musulmi in banda mutum huɗu: abdun mamlukun aw imra'atun aw sabiyyun aw maridun, ko dai bawa wanda aka mallaka, ko mace, ko yaro, ko kuma marar lafiya, kamar yadda zo cikin Sunan Abi Dawud, hadisi ingantacce. To hakan nan kuma barazana ta zo akan masu wulaƙanta juma'a, suna fashinta da gangan ba da uzurin da shari'a za ta karɓa ba. Cikin hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Layantahiyanna aqwamun an wadi'ihimul jumu'at aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min al-ghafilin." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lalle wasu mutane masu fashin juma'a bila dalili, lallai su hannu su jawa kansu kunnuwa, ko kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya yi rufi akan zukatansu, su wayi gari cikin gafalallu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya mantar da su kawunansu. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, yana nuna barazana da duk wanda yake fashin juma'a da gangan yake fuskanta, da sauran dalilai da dama waɗanda suka zo akan kwaɗaitarwa akan zuwa sallar juma'a da ilin falalar da ke tattare da ita, da kuma wanzuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yana yin sallar juma'a matuƙar ba a halin tafiya ba, kamar yadda shi ma bayani akan haka zai zo nan gaba insha Allah ta'ala. Don haka sallar juma'a dai farilla ce akan duk wani musulmi wanda sharuɗan wajibcin juma'a suka cika a kansa. Da haka wasa da sallar juma'a da rashin halartar ta ba tare da uzuri ba haɗari ne babba akan musulmi, domin kamar yadda aka yi barazana akan sauran salloli biyar, to haka akan sallar juma'a babu sassauci. Ka ɗauki dukkan wata barazana da aka yi akan sallolin nan guda biyar da umarni da aka yi da uslubi daban-daban, to sallar juma'a da daɗin nata, domin ita ma tana shiga cikin salloli guda biyar. Duk umarnin da ya zo akan salloli biyar tana cikinsu. Duk barazana da ta zo akan fashin salloli biyar, juma'a tana cikinsu. To kuma da nata hadisan da suka zo har yanzu wanda suka keɓance ta da ainihin wato kwaɗaitarwa da umarni da kuma barazana. Malam ya ce: kullu man lazimatul jama'atu lazimatul jumu'atu idza kana mustawtinan bi bina'in. Malam ya ce duk wanda juma'a, duk wanda sallar jama'a ta lazamce shi, duk wanda sallar jama'a ta lazamce shi, lazimatul jumu'atu, to juma'a ma ta lazamce shi. Nan abun nufi, tunda ita sallar juma'a sallah ce da aka sharɗanta mata yinta a cikin jama'a, mutum ɗaya bayan sallar juma'a shi kaɗai. Don haka ita bayan wajibci na ainihin wato na takalifi da yake kan mutum, sannan kuma akwai la'akari da cikar sharuɗan wajibcin zuwan sallar jama'a, saboda ita ba a yin ta sai a cikin jama'a. Kaga wanda ba zai iya zuwa masallaci sallar jam'i ba, to kaga ba zai iya zuwa sallar juma'a ba. Shi yasa nan malam ya ce maka duk wanda sallar jama'a ta lazamce shi, duk wanda ya zame masa dole ya je sallar jam'i, duk wanda hukuncin sallar jam'i ya hau kansa, idan mun ce farilla ne, duk wanda sallar jam'i ta zama farilla a kansa, ga wanda suka tafi akan wajibi ne.
Idan mun ce sunna ce mu'akkada, kamar yadda yake a wajen jumhurin malamai, duk wanda sallar jam'i take sunna mu'akkada a kansa, to halartan sallar juma'a wajibi ne a kansa. Ma'ana dai, duk wanda sharuɗan halartan sallah masallaci suka cika a kansa, to sallar juma'a ta wajaba a kansa. Idan ba a manta ba, ya gabata mun yi magana akan halartar sallar masallaci da irin uzurorin da suke hukunta mutum ya iya ainihin ya haƙura da zuwa sallah masallaci a dalilin waɗannan uzurori, mun ambace su a karatun baya. To amma yanzu abin da malam yake nufi a nan shine akwai wasu manya-manyan sharuɗa da idan sun cika akan mutum, to zuwa sallar juma'a ya wajaba a kansa. Akwai sharuɗa wanda suke sanannu ne a kowace ibada, shine sharuɗan musulunci da taklifi. Sharaɗin musulunci ya zama musulmi, wannan sharaɗi ne na inganci. Duk wanda ba musulmi ba, idan ya bauta wa Allah yana kafiri, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa masa ba, saboda Allah yana karɓa ne, yana karɓa ya ba da lada ga wanda suke masu imani. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kadai yana karɓan aiki ne daga wanda suke masu takawa. Wanda yake kafiri ne ko baya cikin masu takawa, don haka aikinsa idan yayi ma bai yi ba, duk da cewa za a tuhume shi ranar alkiyama akan bai yin ba. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Za a tuhume su akan ba su aikata umarni ba, za a tuhume su akan ba su bar abin da aka hana su ba. Amma inda za su aikata umarnin suna kafirci, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi ibadar kafiri ba. Sannan haka ya zama baligi. Wannan ita balaga sharaɗi ne na inganci, ba sharaɗi na wajibci ba. Wato a sharaɗi ne na wajibci, afwan, ita balaga sharaɗi ne na wajibci, ba sharaɗin inganci ba. Abun nufi, idan mutum bai balaga ba, yaro ne ƙarami bai balaga ba, to sallar juma'a ba ta wajaba a kansa ba. Amma idan ya je sallar juma'a, matuƙar mumayyizi ne shi, to sallar shi ta yi idan ya idda ta yadda ake yin nata, to sallarsa ta yi, tare da cewa ba ta wajaba a kansa ba har sai ya balaga. Sannan haka daga cikin sharaɗin taklifi akwai hankali. To sallar juma'a ma sai inda hankali take wajaba akan mutum kuma ma take inganta. Kenan shi hankali sharaɗi ne da ya haɗa wajibci da inganci. Idan mutum mahaukaci ne, sallar juma'a bata wajaba a kansa ba. Idan kuma da zai yi sallar juma'ar a cikin haukar, sallar bata yi ba. Waɗannan sharuɗa sanannu ne a kowace ibada: musulunci, balaga, hankali. To ci gaba akan wannan, sallar juma'a tana da sharaɗi na azzukuriya, wato ya zama namiji. Sallar juma'a, kamar yadda ita ma sallar jama'a a masallaci ba ta wajaba sai akan namiji, ba ta wajaba akan mace, to haka sallar juma'a ma ba ta wajaba akan mace ba, ta wajaba ne akan namiji. Da haka mace da ijma'in malamai, kamar yadda Ibn Mundir rahimahullahu ta'ala da irin su al-Imam Nawawi da al-Imam San'ani suka tabbatar cewa ijma'in malaman musulunci, sallar juma'a bata wajaba akan mace ba. To amma inda za ta je ta yi sallar juma'ar kuma, sallar ta tayi, kuma ba za ta yi azahar ba. Amma idan ba ta yi juma'ar ba, za ta yi azahar, tana nan a matsayin hukuncinta na sallar azahar. In ta samu juma'a kuma, to azahar ta faɗi daga kanta, domin juma'a madadin azahar ce. Sannan haka daga cikin sharuɗan sallar juma'a akwai al'iqama, wato zaman gida. Matafiyi juma'a ba ta wajaba a kansa. Wannan shine zance mai inganci, wanda yake matafiyi ne juma'a ba ta wajaba a kansa, kamar yadda sallar jama'a ba ta wajaba a kan matafiyi, domin shi mai kasaru ne. Tunda shi mai kasaru ne, idan an wajabta masa sallar jama'a a halin tafiya, to kenan an samu karo tsakanin sallarsa ta kasaru da kuma abin da aka wajabta masa na sallar jama'a. Haka sai ya zama shi sallar jama'a ba ta wajaba a kansa ba, amma an so ya su su sallar jama'a su matafiya. Mun karanta a baya. E lallai an so ya su su sallar jama'a idan dukkan su matafiya ne. Amma in ya bi sallar jama'a a halin tafiyar tasa, ya bi mutanen gari kuma ya cika sallarsa, sallarsa ta yi.
Zance mai inganci, idan matafiyi ya cika sallah, sallarsa ta yi. Amma akwai masu fahimtar cewa idan matafiyi bai yi kasaru ba, sallarsa ta ɓaci. Amma wannan zance ne mai rauni sosai matuƙa. Don haka a matafiyi sallar Juma'a bata wajaba a kansa ba. Hakan nan daga cikin sharaɗin wajabcin Juma'a as-sihha, akwai wato lafiya. Kamar yadda muka karanta a baya, rashin lafiya na daga cikin uzurorin da suke hana marar lafiya ɗin halartar sallar jama'a a masallaci. To haka ita ma sallar Juma'a, mutumin da ba shi da lafiya ba zai iya zuwa masallaci sallar Juma'a ba a sakamakon wannan jinya, ko kuma idan ya zo masallacin zai cutar da masallata saboda ɗoyin ciwonsa, to wannan an hutasar da shi zuwa sallar Juma'a, ba ta wajaba a kansa ba. Domin ba iya ɗoyin ciwo ba kawai, haka tsami na jiki ma ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da yin wanka. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce an umarci sahabbai da su dinga yin wanka ranar Juma'a, saboda daga wurin sana'o'insu suke wucewa masallaci, sai kowa ya je masallaci akan kamanninsa na ainihin wato sana'arsa, wani daga mahauta, wani daga 'yan kifi, wani daga 'yan koli, wani daga 'yan gwanjo, wani daga 'yan gwari, 'yan tumatir da tattasai. Kowa ya je masallaci a irin kamannin da yake, wani daga 'yan awaki, daga tike kenan. To kaga kowa ya kawo gudumawar sana'arsa, amma ta tsami. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za ku taimaka mini wani satin in za ku zo ku yi wanka, to kowa sai ya bi ta gida sai ya fes. Shi yasa Malikiya suka ce wanda ya yi wanka ya bacci, wankansa ya ɓaci. Wanda ya wanka ya ci abinci, wankansa ya ɓaci. Domin ai an yi wankan ne don a taho masallaci, kuma kai wankan kai wani abu daban, za ka iya tsamin da ake gudu kafin ka zo masallaci. To magana akan wannan yana gaba. Almuhim a nan abin da muke kaiwa zuwa gare shi shine wato a masallacin Juma'a duk wanda zai zo shi da illa ta ciyo ya takura wa masu sallah ta fiskar wari da ɗoyi, to lallai ciwonsa ko da zai iya takowa ya zo, uzuri ne da zai hana shi, da zai sarayar masa da wajibcin zuwa sallar Juma'a, kamar yadda muka karanta a halartar sallar jama'a. Don haka lafiyayye ne sallar Juma'a take wajaba a kansa. Hakan nan daga cikin sharuɗa akwai wato jama'a. Sallar Juma'a ba a yin ta sai a cikin jama'a. Amma waɗancan sharuɗa da muka ambata, kama daga ya zama namiji, ya zama mazauni, ya zama lafiyayye, da kuma sharaɗin da ba mu ambata ba, ya zama ɗa, ya zama ɗa ba bawa ba. Wannan hadisin su ya zo cikin hadisin da muka ambata ɗazu na Tariq ibn Shihab radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin illa arba'a. Sallar Juma'a hakki ne na wajibi akan kowane musulmi in ban da mutum huɗu. Sai abbaci abdun mamlukun, bawa mallakakke, aw imra'atun, ko mace. Kaga bawa Juma'a bata wajaba a kansa ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi la'akari da hakkin ubangidansa a kansa. Ta yiwu idan ya tafi sallar Juma'a zai tauye wani hakki da yake kansa na ubangidansa. To Allah subhanahu wata'ala sau da yawa yakan gabatar da hakkokinmu akan hakkokinsa saboda rangwame da falala irin tasa. Da haka sai ya zama bawa ba a wajabta masa ba, in ya samu ya zo fa ni'ima, in bai samu ya zo ba, hidimar shugabansa ta hana shi zuwa, shi kenan. Hakan nan mace, sallar Juma'a bata wajaba a kanta ba. Sannan kuma hakan nan wato yaro ƙarami, au sabiyun, ko yaro ƙarami, au maridun, ko marar lafiya. Duk wannan ya gabata. Wannan ina faɗan dalili ne na waɗannan uzurori guda guda huɗu. Akwai hadisi akan haka da ya tabbata. Amma shi matafiyi ya zo cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, duk da wasu sun raunana hadisin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khamsun la tajibu alaihimul jumu'ah, wato mutum biyar Juma'a ba ta wajaba a kansu. Daga ciki sai aka ƙara da matafiyi akan waɗannan mutum huɗu. To ko da wannan hadisin bai inganta ba, abin da malamai suka tafi a kai shine matafiyi Juma'a ba ta wajaba a kansa.
Ba don komai ba sai don abin da aka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Idan ya kama hanyar tafiya, Juma'a ta same shi a halin tafiya, baya sallar Juma'a. Duk tafiye-tafiyensa da yayi, Juma'a ta same shi, ba a ga ya tsai da sallar Juma'a a halin tafiya ba. Wanda wannan ya isa dalili akan cewa bata wajaba ba, domin inda ta wajaba da yayi. Hatta a hajjinsa ban kwana, hajjinsa na ban kwana, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Juma'a ta same shi a Mina. Suka ce, "Juma'a ya ma'aikin Allah?" Ce, "A'a." Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tsayar musu da sallah azhar, yayi kasarunta. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa Juma'a ba ta wajaba akan matafiyi. Haka sahabbai su Abdullahi dan Umar, su Anas dan Malik, an rawaito duka idan sun yi tafiya, Juma'a ta same su a hanya, ba sa sallar Juma'a. Amma idan matafiyi ya tsaya ya yi sallar Juma'a a halin tafiya, Juma'a sa ta yi, ba kuma sai ya sake ta azahar ba. Haka wannan dai almuhim ya tabbata, wani da ijma'i, wani da ittifaƙin malamai, wani kuma mafi yawan malamai suka tafi akan waɗannan sharuɗa guda ainihin biyar. Sannan daga ciki, Juma'a ba ta wajaba a tsayar da ita. Shi yasa cikin sharuɗan Juma'a akwai sharuɗan wajibci na kan ambata, akwai sharuɗan inganci na kan ambata, akwai sharuɗan tsayar da ita. Shurutu iqamatil jumu'ati, sharuɗan tsayar da sallar Juma'a. Ita kanta sallar Juma'a kafin a tsayar da ita, ko da kai a ɗaiɗaikun ku ta wajaba a kanku, to akwai wasu sharuɗa kuma na tsayar da ita. Daga cikin sharuɗa na tsayar da ita akwai jama'a. Sallar Juma'a ba a yin ta sai a jama'a. Mutum ɗaya baya sallar Juma'a. Kamar yadda ainihin wato ya zo a hadithin Ata ibn Rabah, wanda ya shahara akan haɗa sallar Juma'a da sallar Idi, da yake ba mu labari lokacin Abdullahi ibn Zubair, akwai wani lokaci da Idi ya haɗu da sallar Juma'a, Idi ya haɗu da Juma'a, ko mu ce Juma'a ta haɗu da Idi, wato Idi ya faɗo ranar Juma'a. Abdullahi ibn Zubair da ya ja su sallar Idi, sai ya ce da su, "Yau Juma'a ce, wanda ya so yana iya yin Juma'a, wanda ya so kuma idin nan da muka yi ya isar da shi, ya isar masa juma'arsa." To kuma sai ya zama Ata sai ke cewa sun jira Abdullahi bin Zubair a masallacin Juma'a bai fito ba, bai fito sallah ba sai la'asar. Sai ya ce, "Mu sai muka yi sallar mu ɗai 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 ɗai, fasallaina wuhdanan, sai muka yi sallar mu ɗai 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 ɗai." Abin da yake nunawa a nan shine sun jira ya fito ya ja su sallar Juma'a, bai fito ba. Da bai fito sallar Juma'a ba, sai ya zama ba a tsai da Juma'a ba. To ba hali kuma mutum ya Juma'a shi kadai, sai da liman. Liman kuma shugaba ne, bai fito ba. Wani kuma ya ɗale mumbari ya ce a kira masa sallah ya yi huɗu ba, sai dai a zamanin yanzu. Yanzu kan za a iya samu. Yawwa. Da haka sai ya ce sai muka yi sallar mu ɗai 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 ɗai. Saboda sallar Juma'a ba a yin ta sai da liman. Don haka jama'a sharaɗi ne a sallar Juma'a. Mun karanta a baya cewa akwai wasu salloli wanda sharaɗi ne su sai a jama'a ake yin su, ba sai sallar farilla ba. Sallar Juma'a ita farilla ce, amma sharaɗi ne sai a jama'a a yi ta. Amma sallar Idi ba farilla ba ce, amma sharaɗi ne sai a jama'a a yi ta. Sallar Idi ma in ka rasa, sai dai ka zauna ka ji huɗu ba, ba ka cewa bari ka yi taka sallar Idi. A sai da liman ake sallar Idi. Mun yi wannan karatun a baya. Don haka jama'a da liman sharaɗi ne a sallar Juma'a. Sai dai kamar mutum nawa suka isa su tsayar da sallar Juma'a, to wannan mahallin faffaɗan saɓani ne tsakanin malamai. Mutum nawa ne suka isa su tsayar da sallar Juma'a? Wasu malaman suka ce mutum biyu ma sun isa. Ai mutum biyu ma suna ɗaukan ma'anar jama'a. To wannan zance an ture shi. Wasu malaman suka ce mutum uku dai sun isa, liman da mutum biyu. Wannan zancen, wannan ra'ayi shine ra'ayin Nu'man Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya karfafi wannan batun, lura da cewa lafazin jama'a a Larabci Yana farawa ne daga mutum uku, musamman ainihin wato a wasu mas'aloli. Ana fara jama'a ne daga mutum uku. Don haka ƙasa da mutum uku a ce musu biyu, amma bisa al'adar Larabawa ba sa cewa mutum biyu jama'a, amma suna cewa mutum uku jama'a. Don haka tunda shine mafi ƙarancin lamba da ainihin wato Larabawa suka ɗauka jama'a, to idan aka rasa wani dalili da zai warware ainihin wato mas'ala, to akan koma zuwa ga ainihin wato al'ada. Da a koma al'adar Larabawa, sai ya zama a al'adarsu mutum uku suna ɗaukan su jama'a. Don haka mafi ƙarancin lamba da za a kira ta jama'a wajen Larabawa shine mutum uku, sai zama mutum uku sun isa tsaye da sallar Juma'a. Idan liman ya ainihin hau mumbari, a samu mutum biyu masu sauraron huɗuba, sannan a samu mutum biyu masu wanda kuma idan saurari huɗuba kuma su bi shi wannan sallah. Wasu suka ce a'a, mutum huɗu ma sun isu, su ne daga nan wato gejin jama'a yake farawa, liman da mutum uku. Sai suka cire liman daga cikin jama'ar, su ɗin ma suna tare da cewa uku su ne mafarar jama'a, to amma ban da liman, in hadda shi to kenan biyu ne. To amma in ban da liman uku ne, tunda jama'a aka ce, to ban da liman daga uku. Wasu kuma suka tafi akan 12. In an san mutum 12 sun kai su tsaye da sallar Juma'a. Suna dalili da hadithin Jabir dan Abdullahi, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana huɗuba, katsau sai ga 'yan kasuwa sun shigo daga Sham, sai mutane suka baje daga masallaci aka tafi kallon ayarin 'yan kasuwa sun zo wucewa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ci gaba da huɗuba. To har Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya ya ainihin zarge su da wannan abin da suka yi: wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Allah ta'ala ya ce kaga idan sun ga wargi ko sun ga harka ta kasuwanci, in faddu ilaiha, sai su ruga zuwa ga wannan wargi ko zuwa ga wannan hada-hada ta kasuwa, wa tarakuka qa'ima, su barka a tsaye car kana wa'azi, sun watse sun baje sun barka. Kul, ka ce da su, ma inda Allahi khairun min lahawi wa min tijara, abin da ke wajen Allah na tarin lada na alherin da kuke tsinkaya a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke muku huɗuba zai muku sallah, ya fi alheri sama da wannan kayan wargi da kuka gani, sama da wannan kayan kasuwa da kuka gani. Wallahu khairur raziqin. Me kuke nema ba arziki ba? Ai kuna gaban mafificin mai arziki, shine Allah. Haka wannan hadisi sai Jabir dan Abdullahi ya ce ranar mun kasance mutum 12 aka bari. To wannan cewa su 12 aka bari a masallaci, sai wasu suka yi la'akari da wannan a matsayin mafi ƙarancin lamba to da za a tsayar da Juma'a da ita, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fasa hudubar ba, bai fasa sallar ba da mutum 12. Da haka idan har sun kai 12 to sun kai a tsaida sallar Juma'a, lura da wannan kissa. Sai dai an musu martani da cewa to wa ya ce har aka idar da sallar mutum 12 ne? Ai kallo suka tsaya suka yi suka dawo. Don haka an san wani adadi mai yawa sun dawo, ƙarshe ma bai gama huɗu ba ba. Don haka an mai yiwa an tsaida sallar da sama da mutum 12. To shine har Malikiya suka ƙayyade wannan 12n, suka ce to idan har a cikin 12n nan wani ya ragu, sallah ta ɓaci. Don haka dole 12n su zauna zuwa idar da ita. Da a ce wani alwalarsa za ta warware sai kawai sai ya fice daga sallar saura 11, to Juma'ar ta ɓaci. Wasu malaman suka ce mutum 40 dai, ba 12 ba, mafi ƙarancin abin da ake Juma'a da shi mutum 40. In sun kai 40 isa ma za a yi Juma'a, ƙasa da 40 ba za a yi Juma'a ba. Wanda mazhabar Hambaliya da Shafi'iyya, Allah ya musu rahama, sun kafe akan wannan. Cewa in dai ƙasa da mutum 40 ne to ba Juma'a, ba za a tsayar da ita ba. In dai ba ku kai 40 ba, kar ma ku fara ta. Suka ce Juma'a farko da aka tsayar a Madina mutum 40 ne. Kamar Juma'ar As'ad bin Zurara ita ma mutum 40 ne, Juma'ar Mus'ab bin Zubair ita ma mutum 40 ce. Don haka suka ce wannan ya ƙarfafi cewa lallai wato mutum 40 su ne mafi ƙarancin adadi da za a tsayar da Da juma'a da su, idan sun yi ƙasa da haka to babu juma'a. Wasu ma suka ce mutum 50 yi sama, wasu ma suka ce 70. Haka dai aka yi ta zuwa da ainihin wato adadi. Amma irin wannan idan ka ga saɓani ya yawaita, kamar yadda muka gabatar da karatu akan kasaru, adadin kwanaki da tazarar tafiya, saɓani ya yawaita, irin wannan yakan faru ba don komai ba sai don rashin tsayayyen nassi akan wannan mas'ala. Wannan kuma rahama ce ta Allah Maɗaukakin sarki, wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tabhathu anha. Allah Maɗaukakin sarki ya yi shiru kan wasu al'amuran, ba a tsaya an muku dalla-dalla an saukar muku da fashin baki a kai ba don jin kanku, ku kuma kar ku ta tone-tone har sai kun ku bashi yadda yake kawai, jama'a aka ce aiko. To irin wannan mas'alar yadda muke mu'amalantar ta shine kawai abin da babu dalili a kansa a shari'a wanda ya ƙayyade shi, a bashi wa al'ada ta ƙayyade shi. Menene jama'a al'ada? In kuna ganin kun kai jama'a, ku yi sallar juma'a. In kuna ganin ba ku kai jama'a ba, shikenan ku watse ku yi azahar, shikenan ba. In kuna ganin kun kai jama'a, in kuna ganin ku uku jama'a ne, ku yi sallar juma'a. In kuna ganin ku uku kai haba yanzu nan mun kai juma'a kowa bai gamsu ba, shikenan ku yi azahar ku watse. Ba wani ba, shi ita ce rahamar, shine jinkan, ba za a ce kun yi laifi ba. Yanzu a mazhabar Hambaliya, fatawar da malaman suke bayarwa, malaman Hambaliya fatawar da suke bayarwa shine duk wanda yake da fahimtar sai an kai mutum 40 ai sallar juma'a, ya je wani masallaci ya gansu yan tsurut haka, ya irga ya ga ba su kai 40 ba, to ya fice ya tafiya ya azahar ɗansa, ba abin da ya dame shi, ba mai cewa dan mai bai juma'a ba. An tsaida juma'ar mutum 30, ya tabbatar masallacin nan ba a kai 40 ba, ya ƙi yin juma'ar ya je shi a zahar ɗinsa, to ba a tuhumarsa, ba za a ɗauke shi a matsayin mai laifi ya bar juma'a ba, tunda shi a fahimtarsa sai mutum 40. To haka da haka wanda yake ganin mutum uku ba su kai su juma'a ba, ya ƙi yin juma'a saboda haka fahimtarsa haka take, shikenan, shine sauƙin shari'ar. Wanda yake ganin 12, abin da ya kasa da 12 bai kai ai juma'a ba, kamar yadda muke a Malikiya yanzu, in ka samu ƙwararrun Malikiya ba za su maka sallar juma'a a ƙasa da mutum 12 ba. To don haka wanda yake da wannan fahimtar in bai yi sallar juma'a ba, shi ba abin zargi ba ne ba, shine sauƙin da ke cikin shari'ar. To galibi irin wannan ma yanzu ban mu da wannan damuwar. Galibi masallacin juma'a yanzu an wuce maganar, an wuce abin wato an wuce uku wane goma, 15 ɗin banza, wato jama'a dai da yawa haka ake haɗuwa yanzu a masallatan juma'a, walillahi alhamdu. Kuma ma za ka samu masallatan juma'a ma ba ɗaya ba, ba biyu ba a wani garin, amma kowanne kuma ana cika makil. Kaga wannan mun wuce shi. Sai dai waɗanda suke maganar adadi na jama'a, da masu cewa uku, da masu cewa huɗu, da masu cewa 12, da masu cewa 40, da masu cewa kaza, ana maganar fa wannan adadin na waɗanda juma'a ta wajaba a kansu kuma ta inganta. A ce idan kana da fahimtar cewa mutum uku za su iya sallar juma'a da liman da mutum biyu, to karfa ya zama liman ɗin da mutum biyun ɗaya namiji ne ɗaya mace. Idan ɗaya namiji ne ɗaya mace, to mutum biyu kuke da shi. Ita wannan ɗaya mutum ce, amma a sallar juma'a tunda ba wajibi ne a kanta ba, to ba ta cikin wannan adadin. Ku ƙaro ɗaya, ita ta zama gyara. To haka in 12 ne, aka ce 11 ne balagaggu, na 12n yaro ne, to ku nemo baligi ɗaya, yaron ya zama muku wato gyara. Ta wajen masu la'akari da wannan adadi, to suna la'akari da waɗannan sharuɗa wajen cikar wannan adadin. Kamar da muka yi ishara zuwa gare shi ɗazu a Malikiya, idan mutum ɗaya ya ragu a mutum 12n nan, to wato wannan sallar juma'ar ba ta yi ba, ko ana cikin yin ta ne ya fita a sallah. To wannan kenan dangane da jama'a a sallar juma'a. In kun kula, malam ya ce kullu man lazimatul jama'atu lazimatul juma'atu, duk wanda jama'a ta lazamce shi, wato sharuɗan halartar sallar jam'i a masallaci ya lazamce shi, lazimatul juma'atu, juma'a ta lazamce shi, ta zama dole a kansa.
Nan za mu ɗauki sharaɗin jama'a da muka gabatar a baya, da malam ya ce mallazimatul jama'atu, saboda ita juma'a ba ta yiwuwa dole sai a jama'a. Shi yasa muka tsaya muka yi magana akan jama'a, saboda malam bai ce komai ba akan wannan mas'ala da muka yi magana akan ta yanzu ta adadin jama'ar da ake buƙata a sallar juma'a. Zance mai inganci, duk adadin da kuka ɗauke shi jama'a ne, to ya isar muku ku yi sallar juma'a da shi. Malam ya ce idza kana mustawtinan bi bina'in, amma fa idan ya kasance mustawtinan ɗan ƙasa ne, bi bina'in, wanda yake zaune a gari mai gini. Sallar juma'a wannan sharaɗi ne wanda ya bambanta da sallar jama'a. Ita sallar jama'a ba sharaɗi ba ne sai shi mutumin ya zama ɗan gari ne, garin da yake ginanne. Istitan shine gari ne, kai ɗan garin ne kuma ginannen gari. Amma sallar jama'a bata da wannan sharaɗin. Yanzu 'yan gudun hijira, in sallar jam'i wajibi ne a kansu, wajibi su yi ta. In sunna ce mu'akkada, wajibi ne su yi ta. Amma sallar juma'a ba ta wajaba sai a wurin da yake gari ne ginannen gari. Abinda wannan sharaɗin yake nufi shine duk wani guri wanda ba tabbataccen gari ba ne, kamar irin garin 'yan ƙaura wanda lokacin zafi suna tashi, ko lokacin sanyi suke tashi, ko suke sauka, idan ya wuce su tashi, ko lokacin bazara, ko lokacin rani, ko da damuna. Sannan sai ya zama ma ɗakunan nasu da gidajen nasu gaba ɗaya karare ne ake shishiryawa da zana da kaba, ake harhaɗawa da gamba a yi ginin, saboda ba na gaske ba ne ba, na ɗan lokaci ne, temporary ko tampol. Wasu malamai sun ce shi wannan ginin, gini irin na al'adarsu, shi ginin ba shi da wata siffa da aka sharɗanta, amma da ya zama gini ne wadda yake na tabbata, sawa'un gini ne na ƙasa ko gini na siminti ko gini na dutse, gini dai irin wanda yake na tabbata, ba gini na temporary ba. Amma idan abu ne da aka yi shi da kara ko da ganye ko da itace, saboda ba na tabbata ba ne, na ɗan wani lokaci ne, wasu watanni, to wannan garin ba gari ne da bari gari ne za a kira shi watan ba, ba gari ne watan ba, wato ba wuri ne na sabke kaya da zaman tabbas da tabbata ba. Da haka babu sharaɗin istitani a wajen, to juma'a ba ta wajaba a wannan wajen. Da malam ya ce bibina'in, wato mai gini, shine yana ishara ne zuwa ga wato duk wani wurin da koda a ce wurin zaman ne, amma ba zama ne na gini ba, ba gini ne irin wanda aka saba yi a garuruwa ba, to wannan gari ne na je kana yi ka, juma'a ba ta wajaba a kansu. Almuhim dai za mu zo mu fahimci cewa juma'a ba ta wajaba akan irin 'yan gudun hijira ko kuma irin makiyaya masu saukata shi, ire-iren waɗannan da fatake masu saukacen tashi can, irin waɗannan masu aron wurare su zauna na wani lokaci su tafi, irin waɗannan juma'a ba ta wajaba a kansu. Shine abin da sharaɗin yake nufi. Malai ce wa min shurutiha, daga cikin sharuɗa na sallar juma'a, fi'luha fi waqtiha, aikata wannan sallar juma'a fi waqtiha, a cikin lokacinta. Aikata sallar juma'a a cikin lokacinta wato yana nufin yin sallar juma'a a lokacin da ya halatta a yi sallar juma'a ko ya wajaba a yi sallar juma'a. Mazhabar da malam yake a cikin mazhabar Hambaliya ta halatta yin sallar juma'a kafin zawali. Kafin zawali lokaci ne na halacci a wajensu, bayan zawali kuma lokaci ne na wajibci. Kafin zawali, kafin karkatar rana kenan, kamar daga hantsi daidai lokacin idi, lokacin walaha, daga nan sallar juma'a take halatta a Wajen wasu malamai kamar mazhabar Hambaliya. Amma tana zama wajibi kuma lokacin da rana ta karkata, lokacin azahar. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa sallar Juma'a ba ta halatta kafin zawali, tana wajaba bayan zawali, wato tana wajaba ne lokacin sallar azahar. Kafin sallar azahar Juma'a ba ta wajaba, kuma idan an yi ba ta inganta ba. Mafi yawan malamai haka suka tafi a kai, cikinsu manya-manyan malaman fiqhu na wato mazhabar Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya, in banda Hambaliya da suke da ra'ayin a iya sallar Juma'a kafin zawali. Wannan mas'ala ce wacce take shahararriya mu a wannan ƙasa tamu a yanzu dangane da lokacin sallar Juma'a. To mafi yawan malamai sun tafi akan sallar Juma'a ba ta inganta kafin zawali, duk da cewa malaman da suka tafi akan sallar Juma'a kafin zawali suna da dalilan da suka riƙa. Za mu ambaci wasu daga ciki da kuma wata amsa da malamai suka bayar a kai. Jamhurin malamai sun tafi akan cewa sallar Juma'a tana wajaba ne bayan zawali, kuma ba ta inganta idan an yi ta kafin lokacin azhar, saboda hadithin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu cikin Bukhari. Anas radiyallahu anhu ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli aljum'ata hina tamilu shamsu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana sallar Juma'a ne lokacin da rana take karkata. Kana yusalli aljum'ata, ya kasance yana sallar Juma'a ne hina tamilu shamsu, lokacin da rana ta karkata. Har shi al-Imam al-Bukhari Muhammad bin Abdullah rahimahullahu ta'ala yake cewa babu waqtil jumu'ati idza zalati shamsu, babin da ya zo ya magana akan lokacin sallar Juma'a idan rana ta gota ne. Sai Bukhari ya karkata zuwa ga fahimtar da jamhurin malamai suke a kai cewa lokacin sallar Juma'a fa idan rana ta gota ne. Malamai suna cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi, fiqhun Imamul Bukhari yana cikin sunayen da yayi wa babi. In yayi wa babi suna, a nan zaka tsinkayi abin saƙon da yake so ya isar maka a hadisi. To daga nan ma zaka fahimci ina ra'ayinsa ya karkata. A sannan akwai hadithin Salamatu ibn al-Akwa cikin Sahihu Muslim, yake cewa kunna nujammi'u ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idza zalati shamsu thumma narji'u natatabba'u al-fai'a. Salamatu ibn al-Akwa radiyallahu ta'ala anhu ya ce kunna nujammi'u, mun kasance muna sallar Juma'a ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da ma'aikin tsira alaihi salatu wassalam, idza zalati shamsu, idan rana ta gota, thumma narji'u, sannan mu koma gida, na tatabba'ul fai'a, muna bibiyan inuwoyi, muna bibiyan inuwa. Nan da ya ce mun kasance muna yin Juma'a tare da Manzo Salma lokacin da rana ta gota, sai ce mun kasance muna yi. Can Anas ne ya ce mun kasance muna yi, nan kuma wani sahabin ne daban ya ce mun kasance muna yi, wanda wannan yana nuna maka alama ta ɗorewar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan tsari na sallar Juma'a bayan zawali, da wasu hadisai makamanta wannan. To amma waɗanda suka tafi akan cewa ana iya sallar Juma'a kafin zawali, ana iya sallar Juma'a kafin zawali kamar yadda yake a mazhabar Hanbaliya, kamar yadda cikin Al-Insaf, su suna dalili da hadithin Jabir dan Abdullahi da yake cewa kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma narji'u fanurihu nawadihana, qila fi ayyi sa'atin, qala zawala shamsi. Yace mun kasance wato muna sallah ta Juma'a tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan mu koma mu ainihin wato hutasar da ababen hawan mu, raƙuman mu. Aka ce da shi kamar wani lokaci ne? Sai ya ce zawalar shamsi, daidai Karkatar rana, daidai karkatar rana. Don haka sai wasu sai malaman suke fahimtar daidai karkatar rana, wato har an riga har an yi sallar Juma'a, daidai karkatar rana suke tafiya su je ma har su ɗaure raƙumansu su hutasar da su a inuwa. Wato kenan in daidai karkatar rana suke watsewa, to kenan an yi sallar kafin me? Kafin karkatar rana. Sannan akwai hadithin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, ya ce ma kunna naqilu wala nataghadda illa ba'da al-jum'ah. Cikin Sahihu Muslim ya ce ba ma yin ƙailula, shine baccin rana, kuma ba ma cin abincin rana sai bayan Juma'a. Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wannan sun kalli hadisin da ma'anar cewa ƙailula wani bacci ne da ake yin sa kafin sallah azahar. Abincin rana ma ana cin sa ne kafin sallah azahar. Don haka ba sa ƙailula, ba sa cin abincin rana sai bayan sallar Juma'a. Kenan tuni an yi sallar Juma'a da hantsi, sannan ma tukun su yi bacci kafin lokacin azahar ta yi su ma ci abinci. Sannan akwai hadithin Salamat ibn al-Akwa cikin Bukhari da Muslim, ya ce kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-jumu'ata fanarji'u fala najidu lil hitani fai'an nastadhillu bihi. Salama ibn al-Akwa ya ce mun kasance muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sallar Juma'a, fanarji'u, sai mu koma gida, fala najidu lil hitani fai'an nastadhillu bihi, ba ma samun inuwa a jikin bango wanda za mu ɗan raɓaka da ita mu samu inuwa. Wannan ma nuna cewa kenan tunda har an idar da sallar Juma'a kango bai yi inuwar da za a raɓe a jikinta ba, to kenan an yi juma'an nan ne kafin karkatar rana. Daka waɗannan hadisan da ire-irensu su ne ainihin wato hadisan da masu ganin halaccin sallar Juma'a kafin karkatar rana suke hujja da su. Amma akwai athar irin athar ɗin Abdullahi ibn Saidan da ya ce ya yi sallah da Abubakar, ya yi da Umar, ya yi da Uthman, duk sai yake nuna cewa suna sallah ne kafin zawali, wadda wannan hadisin da yawa sun tafi akan cewa hadisi ne, athari ne da'ifi, bai inganta ba. Sannan suna la'akari da cewa yo ai ita sallar Juma'a sallah ce da take da alaƙa da yinin Juma'a. Don haka da zarar Juma'a, yinin Juma'a ya yi, to sababin Juma'a ya tabbata. Sharaɗinta shine karkatar rana. So da zaran sababinta kuma ya tabbata, to a iya gabatar da ita kafin cika sharaɗinta. Kamar yadda akwai wasu ibadun haka ne, in sababin ibadar ya tabbata, to an a iya yin ta kafin cika sharaɗinta. Kamar yanzu zakka, mutumin da ya samu cikakken nisabi na zakka, sannan kuma wato wannan dukiyar ana mata zakka, to ya iya ya fidda wannan zakkar kafin cikar shekara, domin sababinta ya tabbata, sharaɗinta na wajibci ne tukunna bai ƙaraso ba cikar shekara, to ya iya ya fitar kuma zakkarsa ta yi. Domin manzo Salma ya karɓi zakka wajen Abdullahi dan Abbas ta shekara 2 ma, saboda akwai kayan. To idan akwai, to a iya yi ko da sharaɗin bai cika ba. Suka ce kamar mai yin rantsuwa, wanda ya yi rantsuwar ba zai aikata abu ba, sai ya zo kuma ya canza ra'ayi zai aikata, to ya iya yi kafara kafin ya aikata. Da sai ya aikata ne sannan ya zama ya karya rantsuwa, kafara ta hau kansa, ta waje ba kansa. To ya iya yayi kafarar kafin ma ya aikata, tun bata wajaba a kansa ba, tunda sababinta shine rantsuwar kuma ya riga yayi, to shikenan sababinta ya cika, sharɗinta ne bai ƙarasa ba. Don haka to sai suka yi wa Juma'a wannan kallon ma, suka ce Juma'a sallar Juma'a aka ce, sallar azhar shine sai da azhar ake yin ta, amma sallar Juma'a ran Juma'a ake yin ta. Haka idan Juma'a ta yi, to sababin sallah ya zo, sharaɗin wajibcinta shine rana ta karkata, naka ko da sharaɗi bai zo ba a iya yin ta. Ka ji wata kalan kuwa ko?
Allah ya ji kan malamai. La irin wannan abun zai baka sha'awa idan kana karanta shi, da kaga malamai masu tsoron Allah suke ƙoƙarin wato hararo abubuwa masu muhimmanci dan dai dora wannan wato addinin akan turba ta karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk wanda bai saurari malamai ba a addininsa na musulunci, to ya taɓe. Ka saurari malamai, ka ji mai malamai suka ce, ya malamai suka yi, ya malamai suka yi, to shine ba za ka ɓata ba. Duk wannan abun da muke faɗa, fahimta kaza, fahimta kaza, kowace ka tafi akai ba za ka ɓata ba, domin fahimta ce ta malamai. Amma kana fita daga fahimtar su, ka ɓata a musulunci. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa duk abin da a baya bai zama addini ba, to yanzu ma ba zai zama addini ba. A kar ka bauta wa Allah da abin da ba bauta masa da shi a baya ba. Amma in ka bauta wa Allah da abin da a baya an bauta masa da shi a cikin fahimta ta ƙwarai, daga cikin fahimtar magabata na ƙwarai masu kyakkyawan niyya, to ka bauta wa Allah kan addinin da Allah madaukakin sarki ya zaba a bauta masa da shi. Allah ka datar da mu, ka ɗora mu akan gaskiya. Wannan hadisai, jamhurin malamai suka tafi akan cewa gurguwar fahimta aka musu. Babu wani hadisi guda ɗaya da yake nuna cewa an yi sallar Juma'a kafin zawali, kafin karkatar rana. Suka ce dukkan hadisan iya ƙarƙaranta abin da suke nunawa shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan gaggauta sallar Juma'a, ba kamar sallar azahar ba. Yakan yi ta lokacin zawali har sahabbai su fito a masallaci rana tana nan ƙaƙau, ba kamar da ya saba musu azahar ba. Ai azahar yakan ce: "Idza ishtadda al-harru fa abridu bis salati fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam." Idan zafi yayi tsanani, ku tura azahar ta yi gaba, lokaci ya ɗanyi sanyi, iska ta fara kaɗawa, domin tsananin zafin nan yana daga numfashin wutar jahannama. To Juma'a bai cika mata haka ba. To wannan yin ta wani lokacin da wuri, ko a ce Juma'a wani lokacin, ba ma ce bai cika mata haka ba, Juma'a wani lokacin ba haka yake mata ba. Don haka sai suke ganin ana idar da sallar Juma'a a tsananin rana. Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala a cikin Kitabul Majmu' Sharhul Muhazzab ya ɗanyi ƙarin bayani akan waɗannan hadisan, ya bi su ɗaya bayan ɗaya. Lokaci ba zai ba mu dama duk mu karanto ba, amma a taƙaice zan karanta kaɗan daga abin da ya ce. Ya ce: "Aljawabu an ihtijajihim bi hadithi Jabirin wa ma ba'dahu." Amsar da za mu bayar dangane da hujjar da suka kafa da hadisin Jabir da yake cewa mun kasance wato muna sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har mu koma mu hutasar da ababen hawanmu. Aka tambaye shi wani lokaci, sai ce lokacin karkatar rana. Sai ce to hadisin Jabir ɗin nan da hadisan da suka biyo a bayansa, muna ba su amsa da cewa annaha kulluha mahmulatun ala shiddatil mubalaghati fi ta'jiliha. Duka ana ɗaukan ma'anarsu ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan tsananta wato kaiwa makura wajen gaggauta yin Juma'a da wuri. Kun gane? Manzon sallama yakan tsananta ya kai makura wajen gaggauta yin Juma'a da wuri ba'da zawali, amma bayan zawalin, amma nan da nan an yi ta an gama, ba kaman azahar ba. Min ghairi ibradin wala ghairihi, ba tare da ya saurara iska ta kada kamar yadda ake wa sallar azahar ba. To haka ya bi hadisan, ya bi hadisin Sahal da hadisin Salamat ibn Akwa, duka ya amsa su ɗaya bayan ɗaya. Ka koma Kitabul Majmu' zaka ga yadda ya amsa ɗaya bayan ɗaya da abin da zai iya kama tunaninka har ka fahimci cewa hadisan kai tsaye fa ba wai sun sarraha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar Juma'a da hantsi ba ne, ko yana sallar Juma'a lokacin walaha ba ne. A'a, dukkan hadisan suna ishara zuwa ga yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake wato gabatar da sallar Juma'a a ƙasa da lokacin da ya saba yin sallar azhar, da zaran ainihin wato rana ta karkata. Wannan shine abin da galibin malamai suka fahimta dangane da hadisan da suke nuna an yi sallar Juma'a kafin zawali. Amma malaman da suka tafi akan cewa hadisan suna nuna sallar Juma'a kafin zawali, su ma duka sun tafi ne akan cewa ya halatta, ba wai shine lokacinta ba, ba kuma wajibi ba ne ba. Magana ce akan ya halatta.
Kuma duka an tafi babu saɓani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita sallar juma'arsa ne bayan zawali. Wannan kan babu saɓani akan wannan, cewa sallar juma'ar Annabi alaihi salatu wasalam bayan zawali ne. Su waɗancan hadisai da suka zo suna nuna cewa wani abu ya taɓa yiwuwa mai kama da haka, in ma mun tafi akan fahimtar cewa kafin zawalin ne. Abin da ya fi inganci shine fita daga saɓani, shine a yi sallar juma'a bayan zawali, shine abin da kowa ya yarda da shi. Wanda suka tafi akan halacci kafin zawali ma suka ce wajibci yana farawa ne daga bayan zawali, balle wanda suka tafi akan cewa bayan zawali ne. Don haka kowa ya haɗu akan cewa duk wanda ya sallar juma'a bayan zawali ya dace da juma'a. Amma wanda ya juma'a kafin zawali, jumhurin malamai suna ga juma'a sa bata yi ba. Wasu ne daga cikin malamai suke ganin juma'a sa ta yi. Kun ga ya faɗa cikin saɓani. Wani lokacin yana daga nagartar addinin mutum shine ya fita daga saɓani, ka bar abin da duk yake komawa saɓani, matuƙar zaka iya rayuwa ta addini cikin abin da baya iyaka ta saɓani. Abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu ladansa, ka tara mu a cikin lada. Abin da na yi kuskure, Ubangiji Allah ka gafarta mini. Ya Allah, muna roƙonka rayuwa mai albarka da lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasashe namu masu albarka. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik.